Rigima sabuwa tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar yayin da ake ƙoƙarin maka ƙasar Benin a kotu akan tilastawa da ake nema a yi wa ƙasar Nijar ɗin. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin takamaimai ɗin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. Yanzu yanzu muka samu wata sabuwar sanarwa a dangane da takurar da ake yi wa ƙasar Nijar, ma'ana dai ƙasar Benin, yanayin yadda ta takure ƙasar Nijar akan al'amuranta na yau da kullum, wanda ta takure ta ɓangaren yanayin yadda za a riƙa sufurin man fetur tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin, yadda ƙasar Nijar ɗin take amincewa da wannan ƙuduri na ƙasar Benin ɗin. Hakika al'amarin ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin ta ƙi amincewa da ƙudurin ita kanta ƙasar Benin ɗin. Yayin da aka yi yunƙurin ɗaukar wannan fetiri a kai shi China, sai kuma aka samu tsaiko na ƙasar Benin take ƙoƙarin dakatar da wannan lamari. Wanda bayan da ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta rufe bodar ta, ta nuna ba ta son mu'amala da ƙasar Benin ɗin, ƙasar Benin ɗin ita kuma ta buɗe bodar ta. Kaga kenan ya tilasta sai an yi wannan mu'amala ta ɓangaren ƙasar Benin. Akan wannan al'amari ƙasar Nijar ta ga ba za ta iya lamunta ba, take ƙoƙarin maka ƙasar Benin ɗin a kotu. Duba da irin abubuwan da suka faru a baya lokacin da soja ya karɓi ita kanta ƙasar ta a Nijar ɗin. Yayin da kuma bayan da an yi hakan sai kuma waɗansu manya-manyan 'yan ƙasar Nijar suka shiga ita kanta ƙasar Benin ɗin, yayin da ƙasar Benin ɗin ta nemi ta kama su, wanda har ma dai ta yi nasarar kama su a wannan lokaci, wadda ta bayyana cewa da fasfot ɗin ƙarya suka shiga wannan ƙasa. Sai dai kuma Nijar ta musanta wannan al'amari, wanda ta kira shi da cin mutunci. Ya za a yi manya-manya daga ƙasar Nijar su shiga wata ƙasa da fasfot ɗin ƙarya? Kaga kenan za a iya kiran su da 'yan ta'adda, 'yan fasakori. Yayin da sai da aka yi batarnaka sosai, aka yi rigima, ko kuma a ce aka yi kace na ce, sannan aka samu aka saki wannan manyan mutane. Kabisani kuma ƙasar Benin ɗin take nema ta nemi sulhu tsakaninta da ƙasar a Nijar ɗin, wanda ita kuma ƙasar Nijar yanzu haka ta shafa wa idon ta toka akan cewa wannan lamari samsam ba zai yiwu ba, ba za su taɓa yarda da wannan lamari ba. Duba da yadda suka tabbatar da cewa alaƙa ce ba a so ta yi da China da kuma sauran ƙasashe waɗanda za ta fara raba man fetur, wanda yanzu kuma alaƙar ta da China ta ɗauri ita ƙasar Nijar ɗin. Wanda ita kuma ƙasar Benin ana ganin wasu ƙasashen ne waɗanda ba sa son mu'amalar su da China ɗin da ƙasar Nijar ɗin, shi ne suka turo ta akan ta zo ta shiga tsakiya, wanda ita kuma ƙasar Nijar ba za a yi mata dole akan ƙudurinta ba. Kaga kenan suna da wani abu da suka ɓoye wanda yake na makirci ne a zuciyarsu, in ji cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin kenan, wanda ba za su lamunci wannan lamari ba, har ta kai ta kawo ga suke neman maka ƙasar Benin ɗin a kotu akan yi masu tilas akan al'amuransu na yau da kullum, wanda idan sun ce ba sa son abu ai ba dole ba ne sai an yi. To wannan dai shine yanzu abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya, ya kawo fahimtar juna. Masu sauraron mu ne yau da kullum, ku ci gaba da yi mana da comment da liking MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ci masu sauraron mu ne yau da kullum.